Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu za mu yi muku bayani ne akan wasu dalilai da suke sa wayan mutum yana ɗaukar zafi. Wannan matsala tana ciwo mutane da yawa tuwo a ƙwarya, domin za ka ga cewa wayarka idan tana ɗaukar zafi, za ga tana ƙaƙƙamewa, za ga cajin ka yana saurin tafiya. Idan da cajin ka yana maka awa 2, to zai dawo yi maka awa 1 saboda wannan zafi da take ɗauka. Waɗannan dalilan matuƙar mutum ya kiyaye su ya gyara su, to insha Allah za ka ga wayarsa ta dawo tana tafiya daidai yadda ya kamata. Saboda ana yawan ƙorafe-ƙorafe akan wannan matsalar da za ka ga yawanci waya lokaci ɗaya tana ɗaukar zafi. Idan ta ɗauki zafi kuma za ta yi ta kawo wa'annan matsaltsalin rashin caji da kuma matsala ta ƙarƙamewa. Su dai waɗannan matsaloli ba wasu matsaloli ba ne. Na farko, za ga mutum yana tara applications da yawa a cikin wayarsa, bayan ya san cewa wasu applications ɗin da yawa ba amfani yake da su ba. Tara wa'annan applications ɗin da yawa yana kawo cinyewar guri na RAM kenan. Wannan abun kuma zai saka abubuwa su cunkushe a cikin wayarka har ya saka wayarka ta ringa kamewa. Bayan wannan kuma za ga wasu applications ɗin ma baka duba su ka tantance su ba, shin suna tare da virus ne da za su kawo maka matsala cikin wayarka ko kuma wani abu. Za ga yawanci wayoyinmu akwai wasu manhajoji da suke zuwa da shi. Misali Infinix, za ga tana da Phone Master wanda za ta yi scanning duk wani application bayan ya sauka daga application store. Wayannan abubuwan suna da matuƙar amfani domin za su tantance maka app ɗin da ya kamata ka ɗora akan wayarka da kuma wanda bai kamata ka ɗora ba. Wayannan applications ɗin masu wannan viruses ɗin a ciki, wato wasu viruses a ciki, su wayannan applications ɗin suna kawo matsala a cikin waya. Sannan kuma applications ɗin da kasancewa ba amfani kake da su ba, to ban ga amfanin ajiye su a cikin waya ba, domin za su cinye maka wannan space ɗin da kake da shi, za su sa wayarka ta ringa kakkamewa. Bayan nan kuma akwai tabs da yawa da ake ajiya a cikin waya. Idan ka gama amfani da application, za ka yi minimizing, za ka koma ka shiga wani. To wannan minimizing din za ga cewa ka tattara su, ka tattara su da yawa. Waɗannan abubuwa ma suna cinye wannan space din. Za ga wayarka ta zo tana kamewa, tana ɗaukar zafi, tana wasu abu. Sannan bayan nan akwai lokacin zafi, za ga waya tana ɗaukar zafi. Wannan temperature ne, saboda lokacin sanyi za ga wayarka ɗumi kawai take yi, dama ɗumi wannan normal ne, amma idan ta wuce wannan gejin na ɗumi ta koma zafi, temperature yayi sama, shine zaka ga tana ba da wannan matsalar. To wannan matsalar gaskiya daga yanayin ƙasashenmu ne, tunda ƙasashenmu za mu ga akwai zafi, ba ƙasashe ne na sanyi ba. In lokacin sanyi ya ba matsala, amma in lokacin zafi ya za ga suna ɗaukar zafi. Ta inda za ka gyara wannan matsalar a wayarka lokacin zafi shine ta hanyar rage wa'yancan applications ɗin da cire wa'yancan apps ɗin da kai minimizing, ka cire su ka bar wanda kaɗai za ka yi amfani da su. Ta wannan hanyar in dai ka ganin za ka gyara wannan matsalar da ke cikin wayarka. Bayan nan duk wata matsala wacce take waje ga wannan abun, idan kaga tana wayarka tana kakkamewa, tana ɗaukan zafi, kuma ba wa'yancan matsalolin ba ne ba, to zaka iya zuwa ka kai ta gurin gyara domin a duba maka ita. Muna fatan wannan bidiyon zai amfani ku sosai. Kuma idan yanzu ne farkon shiga ka cikin channel ɗina, ina so ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk sanda na sauke shiri na zai sauka cikin wayoyinku. Mun gode.